Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku a duk ranar Talata. Wallafar Aisha ya Ukura. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda a ruɗe mutane da suka riƙe shi suka yi motar Hilal da shi. Bayan Hilal ya shiga ya rungume Sadiq, sai a lokacin hawaye suka fara zubowa a idanuwan shi, yana kuka yana faɗin, "Wai Marafa, me yasa zaka kashe kanka da gangan?" Kuka yake yi sosai, da ƙyar mutane suka rarrashe shi, wani a gurin ya shiga motar ya tuka suka wuce Med Special Hospital. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. A kotu kuwa, bayan an tsagaita da koke-koke, alkali ya tattara shaidu, sannan ya kalli Barista Tahir ya ce ko yana da ja? Barista Tahir jiki a sanye ya ce, "A'a ya mai shari'a." Alkali ya ce, "To, bisa kammaluwar gabatar da shaidu, kotu ta gamsu da shaidun da aka kawo mata saboda la'akari da ƙarfinsu, sannan kuma masu laifi sun sauƙaƙe wa kotu ta hanyar amsa laifinsu da suka yi. Saboda haka kotu ta wanke Zulfahu Adam daga zargin da ake mata da kuma ta taron miliyan 15 saboda kasafin da aka mata da zaman matsi da takura da ta yi a police station. Sannan kotu ta yanke wa Memzi shekara 2, Bamba kuma shekara 3 a gidan yari saboda har da shi aka je aka karɓo magani da aka zuba wa marigayi ya mutu. Don da ya faɗi da wuri da hakan ba zai faru ba. Sannan bisa adalcin kotu ta kuma sauke da kuma sauƙaƙe ma kotu da suka yi ta hanyar faɗin gaskiya, kotu ta yanke ma Hadiza matar marigayi da Sana matar ɗan shi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai kuma Biba da ta taimaka gurin nemo guba, kotu ta yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai. Ihu suka dinga yi suna kuka suna faɗin a yafe musu. Babu wanda ya ji tausayin su sai ‘yar uwarsu Anisha da ke kuka ta kira maman Sana ta faɗi mata, kuka ta dinga yi ita ma a wayar kamar taɓaɓɓiya. Alƙali ya ce, "Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya kawo mana ƙarshen wannan shari'a kuma ya bayyana gaskiya da ke cikinta cikin ƙanƙanin lokaci. Ya ku mutane da ke zaune a gurin nan, shin me wannan shari'ar ta koyar da ku?" Babu wanda ya yi magana, shiru kotun ta saboda suna son jin kalaman hikima daga bakin alƙali. Alƙali ya ce, "Tabbas Allah mai girma da ɗaukaka ya koyar da darasi cikin zamanmu na farko. A shari'ar ƙarshe kuma aya ce ta sauko daga gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Shin akwai wanda ya yi tunanin fitar Zulfa daga cikin wannan rikitaccen da baibayi da aka mata? Sai gashi cikin watanni da basu kai 2 ba, Allah ya wanke ta da shaidu masu ƙarfin gaske saboda gaskiyarta da kuma tsaftatacciyar zuciyarta. Shaida ta farko, yadda ƙarya ta shigo cikin tafiyar Sana, wanda ta faɗi ma mutane uku ƙasar da take. Ta faɗi ma mijinta ta je Indiya jinya, sannan saboda toshewar basira ta faɗi ma ƙanwar mahaifiyarta ta je Dubai sarin kaya. Sannan ta yi wa mahaifiyarta ƙarya suna Ingila ita da mijinta. Ikon Allah kenan, zai ta ara maka lokaci, amma in ya so a lokaci guda alƙadarinka zai karye. Shaida ta biyu, Muktar yayan Ismail, wanda ikon Allah ne ya haɗa Ismail da Salim har Allah ya kawo su taimakonta. Cikin labarin Muktar ya gane akwai maƙarƙashiya har Allah ya sa ya ga jawabin Biba, ya tabbatar da gaskiyar abin da yake yi tunani har ya faɗa musu sirrinsu. Shin in ba Allah ba waye zai yi wannan? Gurin ya ruɗe da cewa babu. Sannan shaida ta uku shine Mati direban tasi, wanda mutuwar mahaifiyar shi ya sa shi barin tuƙin tasi ya dawo ya sai napep. Allah cikin ikonsa ya sa a ranar da motar Laila za ta lalace, shi kuma a lokacin Allah ya turo shi domin ya ɗauke su har ya ji jawabinsu. Shi ma Allah ya matsi bakin shi ya faɗi saboda dai yana son wanke baiwar shi mai yawan bauta mishi. In banda Allah wane ne zai yi wannan haɗin cikin lokacin da ake buƙatar taimako? Nan ma kowa ya ce babu. Sai kuma shaidar Biba da Allah ya toshe basira ta ya rufe mata ido da son kuɗi, wanda har soyayyar su ya saka ta yin suɓul da baka ba tare da ta yi tunanin abin da abin faɗi zai jawo mata ba. Lallai wanda ya yarda da Allah to tabbas ba zai taɓa taɓewa ba, kuma babu wanda ya isa ya ga bayan shi cikin sauƙi. Sannan shaida ta.
Da tafi bani mamaki bai wuce shaidu mutane biyu ba wanda a farko suka ba da ƙarya, a ƙarshe kuma suka ji tsoron Allah suka faɗi gaskiya cikin gaskiyar har aka gano rikitaccen al'amari wanda aka yi shi bisa doɗewar basira. Don da bata sako su cikin shaidu ba, bincike ba zai taɓa hawa kanta ba, saboda babu wanda ya ganta, sai Allahnta da ya doɗe mata ƙwaƙwalwa ya sanya ta sako su cikin saboda ya tona mata asiri. Lallai Allah mabuwayi ne gagara misali. ‘Ya'yan uwana, mu ji tsoron Allah, mu tuna da ranar da uwa ba za ta iya ceton ɗanta ba, ranar da aikinka na lada zai taimake ka, ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Shin muna yi wa kanmu hisabi a kullum idan mun je yin bacci? Shin akwai wanda yake tuna in ya kwanta ba lallai ba ne ya buɗi idanuwan shi gobe ta riske shi? Shin muna tuna akwai babban tashin hankali a gabanmu bayan an gama hisabi, wanda shine tsallake siraɗi? Duk musulmi mai hankali tabbas baya cikin kwanciyar hankali saboda bai san ina ne makomar shi ba. Ya kamata dukkan mu nan da ma wayanda baya nan ya san ba aikinmu ba ne zai kai mu aljanna. Rahama Allah ita kaɗai ce za ta kai mu aljanna. Don haka ya ƴan uwa, mu yawaita tasbihi, istighfari da hailala da kuma salatin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bakin ciki ba zai taɓa riskar wanda ya yi riƙo da Alkur'ani ba, saboda shi Alkur'ani jagora ne kuma ginshiƙi ne a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah da ya hane mu duk wani aiki na saɓo a gare shi, ya sanya mana tsananin son yin aiki da zai kusanto mu gare shi. Ya Allah ya haɗa mu cikin aljanna Firdausu baki ɗayan mu. Amin tun amin. Jinjina gare ka Barista Salim da kuma Ismail da Laila da ta tsaya kai da fata gurin binciko gano gaskiyar wannan al'amari saboda kyakkyawar zuciyarta. Waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Amin, mutanen gurin suka faɗi, sannan kotu ta tashi kowa ya miƙe, masu murna suna murna. Rolis da Jalila da Zabba'u suka rungume Zulfa'u da ke kuka sosai. Can kuma su antin amarya ke ta kuka, 'yan sanda sun saka su a gaba sun tafi da su. Barista Salim suka fita waje shi da su Ismo, mutane sai san barka ake yi musu cikin farin ciki. Baban Zulfa kamar zai durƙusa wa Laila da Salim saboda murna, yana ta godiya babu ƙaƙƙautawa. Gurin motocinsu suka wuce suna ta hirarsu cikin jin daɗi. Nuren na buɗe motar shi ya ji wayar shi na ringing. Kafin ya ɗaga ta katse, ya duba ya ga miss call da yawa, ya ce, "Hilal, lafiya?" Yana waige-waige dan ya san ya gan shi a cikin kotu. Kiran shi yayi, Hilal ya ɗauka cikin kuka ya faɗa mishi abin da ya faru. A gigice ya ce, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Laila da su Faruk suka ce, "Lafiya yaya?" Ya faɗa musu abin da ya faru cikin ruɗu ya ce, "Laila, ku wuce gida, bari in je ɗauke su. Bari in je asibitin." Ta ce, "A'a, mu dai je tare." Faruk ɗauke suka kai su gida. Amma fa kar ka faɗa ma momi komai sai mun je mun ga jikin nashi, kaji. Faruk jiki a sanye ya ce to, suka wuce gida. Anti Laila da su Malam Salim da baban Zulfa suka wuce asibitin. Hankali a tashe suka karasa asibitin, har lokacin likitoci na kan Sadiq da ya ji ciwo sosai a jikin shi. Allah ya taimaka babu karaya da buguwa, amma har lokacin bai farfaɗo ba. Sai da suka kusan awa a kan shi suna dressing ciwuwukan jikin shi, sannan suka fita bayan an ɗaura mishi drip. Doctor na fitowa suka karasa gurin shi a ruɗe suna tambayar shi. Doctor ya ce su kwantar da hankalinsu, babu abin da zai same shi. Ya yi musu bayanin komai ya zo da sauƙi. At any moment zai iya farkawa. Suka tambaye shi za su iya shiga, ya ce eh, amma ban da hayaniya. Shiga suka yi da sauri suka ga gurin da ya ji ciwukan, goshin shi sai hannun shi da kafaɗun shi. Alhamdulillah suka dinga faɗi saboda Allah ya kiyaye, sannan suka zauna jiran ya farfaɗo. Suna ƙarasawa gida momi na falo tana kuka sosai kamar ranta zai fita saboda ganin da ta yi ma shari'a a ITA. Afra da Amra na kewaye da ita, su ma kukan suke yi. Aida na share ma momi hawaye tana ba ta haƙuri. Ganin shigowarsu yasa ta miƙewa ta rungume Zulfa tana faɗi, "Ki yafe min Zulfa." Zulfa na kuka ita ma tana share ma momi hawaye ta ce, "Wallahi ban taɓa kullatar ki ba momi. Babu abin da kika yi min, dan Allah ki daina kuka." Momi ta janyo ta suka zauna tana kallon ta cikin kuka ta ce, "Tashi ki je ki yi wanka ki ci abinci, ki zo ki tafi asibiti don Faruk da Faruk a duba lafiyar jikinki." Zulfa ta miƙe ta wuce ciki ita da Dalila da Zabba'u. Wanka sosai ta yi, ta wanke kanta da yayi mugun datti, ta yi alwala ta fito ta yi sallah tana gode wa Ubangiji da ya wanke ta daga wannan zargin da aka yi mata. Abinci aka loda a gabanta kamar jaka, ta buɗe baki tana hararar Jalila ta ce, "Ko jaki kika zubo wa abincin nan, ban jin zai iya cinye shi." Jalila ta ce, Ban san iskanci, kin san wahalar da na sha kafin in gama miki girkin nan, gobe ma rana ce, in na tafi zan ga wanda zai ci gaba da dafa miki irin mai daɗin nawa.
Ta ajiye spoon ɗin za ta wuce, Zulfa ta janyo hannunta ta ce, "Dan Allah Anti Jalila ki yi haƙuri, haba amaryar Isiyaku." Zabba'u ta kwashe da dariya ta ce, "Ai fa sai Isiyaku." Jalila ta zauna ta ce, "Duk za ku sani, wallahi zan rama ne in na tafi gobe, ba ku ƙara gani na sai haihuwarki." Zulfa ta yi murmushi ta ce, "Wai kowa ya faɗa muku ina da ciki?" Jalila ta shafo cikin ta ce, "Momi mana, dan Allah ki haifo mana takwara." Zabba'u ta harare ta ce, "Ko kuma sakwara ba? Kin ji ta hannun daman, ni za ki haifo ma takwara. Takwara ko?" Ita dai abincin da take ci bata ko kalle su ba, don ita gani take yi duk wasa suke mata. Sai da suka gama cin abincin sannan suka wuce asibiti. Duba ta Dr. Balangu yayi sosai, sannan ya bata magunguna, ya ɗibi jininta aka yi test. Doctor na dawowa daga lab ya ce mata, "I'm happy for you, kina da ciki wata 2 da kwanaki." Shiru Zulfa ta yi. Bayan ta karɓi takardar ta fito ta sami Faruk suka wuce asibitin Sadiq a mota. Sai murna Faruk yake yi kamar matar shi aka ce tana da ciki, ita kuwa har suka ƙarasa sukuku take. Har ga Allah ba ta son abin da zai ƙara haɗa ta da Sadiq da a yanzu ta gama tabbatar da jikinta yake so, zuciyar shi kam babu ita a cikin shi. Ta riga ta ƙudiri a ranta za ta rabu da shi ko da kuwa rabuwar zai haifar da ɓacin rai. Suna ƙarasowa Faruk yayi ta shiga ciki, ta ce ya shiga ya fito. Haka ya ƙyale ta ya shiga ya bata tana ta sake-sake. Kwanan Sadiq 9 a asibiti jikin shi yayi sauƙi sosai, sai dai ciwukan shi da bai warke ba saboda zafin su da kuma ƙarfin jiki. Fada sosai Nuran ya yi mishi kamar zai ari baki. Haka Momi da ta ji ta yi kuka sosai, ita ma dai ta yi mishi fada a waya don ba ta fita saboda ta kaba. Kullum in za a je duba Sadiq, Zulfa'u excuse take bayarwa, ko ta ce ba ta da lafiya, ko kuma ta yi baccin ƙarya, ko in sun je ta ce su shiga za ta shigo. Faruk da Laila ne kare suka ɗago ta, su ma kuma sun yarda ta gara shi ɗin tunda zuciyar shi san ba ta faɗa mishi gaskiya. In ya hau dokin ta baya sauka sai da dana sani. Satin su 2 aka sallame shi, ciwukan sun warke, kaɗan ya rage su gama healing. Kuma ya samu ƙarfin jiki sosai. Damuwar shi a kullum ita ce ya sa Zulfa a idanuwan shi. Ya yi mamaki da ko sau ɗaya bata zo duba shi ba. Kafin su tafi ranar da aka sallame shi, Faruk na riƙe da bargo suna fitowa ya ce, "Faruk, wai na Zulfa ne?" Faruk ya haɗe kai rai ya ce, "Jiya ta dawo gida, ka san ta bi babanta, sai jiya Barista Salim ya dawo da ita gida." Ya kau da kanshi ya ce, "Yaya Abba, barista akwai kirki wallahi." Jiran kama Momi take yi akan takardar Zulfa saboda in ta haihu, Momi da mahaifinta sun yanke hukuncin bawa Salim aurenta. Ai ya cancanci haka. Ko yaya, tunda kai da ƙyar zuciyarka za ta ƙara ba da haɗin kai kan kaso ta ko? Sadiq sai da ya kusan faɗuwa saboda karo da ya yi da kujerar reception ɗin. Da sauri Faruk ya riƙe shi ya ce, "Sannu yaya, ka dinga kallon gabanka, ko sai na riƙe ka ne?" Sadiq dai bai ce mishi komai ba, zuciyar shi na suya har suka shiga mota, suka wuce bai ce mishi komai ba. Faruk ya dinga gimtse dariyar shi saboda yadda yanayin Sadiq ya canza har suka kai gida. Sadiq bai san sun kawo ba. Sai da Faruk ya taɓa shi ya ce, "Mun kawo yaya." Sannan ya buɗe motar, jikin shi a sanyaye ya fito. A ƙofar falon ya tadda Mami tsaye tana jiran ƙarasowar shi. Yana shigowa suka rungume juna, idonta ya ciko da ƙwalla ta ce, "Kar ka ƙara irin wannan gangancin Abba na." Shi ma idon shi yayi ja ya ce, "Yi haƙuri Momi, insha Allah ba zan ƙara ba." Ta ce, "Yauwa Abba na, ka dinga addu'a akan wannan zuciya taka. Don Allah, don ko kaɗan zuciyarka tana da rauni kuma kana biye mata. Ka dinga yawaita maimaita Allahumma ya muqallabal qulubi sabbita kalbi ala dinika. Kaji?" Ya gyaɗa mata kai ta ce, "To maza mu je ka ci abinci, sai ka yi wanka ka huta, kaji?" Jikin shi a sanyaye ya miƙe, kenan Momi da gaske take yi za ta raba shi da Zulfan, tunda da ba haka ba, ai da ce mishi za ta yi ya je ɗakin shi, matar shi ta bashi abinci.
Yana isa dining room ya zauna, Momi ta zuba mishi abinci, yana ci tana mishi hira. Fitowa Zulfa ta yi cikin wata doguwar riga light orange silk material, kanta ba ɗan kwali, sam bata kula da shi ba. Ta ce, "Momi, gashi Malam Salim ne." Momi ta yi murmushi ta ce, "Har sun isa ne?" Zulfa ta ce, "Eh," tana murmushi. Juyawar da za ta yi suka haɗa ido da Sadiq, ta ɗauke kanta ta yi wucewarta, tana tafiyar ta mai jan hankali. Binta Sadiq ya yi da ido, zuciyar shi kamar za ta faso ƙirji saboda tsananin kishi. Momi ta kalle shi bayan ta gama waya ta ce, "Salim akwai mutunci wallahi, yaron kirki. Sai yau suka tafi Singapore." Miƙewa Sadiq ya ce, "Um." Momi ta ce, "To abincin fa, kada ya har ka ƙoshi." Maganar shi a maƙoshi ya ce yake yin ta ya ce, "Ban da appetite, Momi." Ya wuce side ɗin shi ba tare da ya saurari me za ta ce ba. Yana shiga ɗaki ya zauna ya dafe kan shi yana jin zugi a can cikin zuciyar shi. Ko wanka ya kasa ya tashi ya yi saboda tsabar baƙin ciki da ke danƙare cikin zuciyar shi. To shi Salim ɗin mahaukaci ne da za a bashi matar wani tun bai sake ta ba kuma da cikin shi?
Ya yarda, lallai suna so a yi yaƙin da ba zai taɓa ƙarewa ba duk ranar da suka bijiro mishi da wannan magana. Haka Sadiq ya dinga tunani, ya miƙe ya zauna kamar zararre. Sai can yamma ya samu ya yi wanka, ya fito ya shiga falon Momi don ya fara jin yunwa. Tun kafin ya ƙarasa ya ji suna hira su uku, kuma duk akan ƙwarewar aikin Salim ne. Hango tahowar shi Faruk ya yi ta makeken show glass ɗin da ke falon. Ya maza ya canza magana ya ce, "Wallahi anti, na ƙosa auren nan ya zo, wa ya ga ango da amarya?" Ya kalli Zulfa ya ce, "Ji nake kamar in janyo watannin haihuwarki, ki haihu mu sha biki." Zulfa da bata fahimci auren wa yake nufi ba, ta yi dariya ta ce, "Ai na fi kowa ƙosawa in haihu, in huta da wannan ciki, duk da ba wani wahala yake bani ba, amma na ɗan samu sauyin wa'insu abubuwa." Anti Laila ta yi murmushi ta ce, "Ai dama ciki ko baka laulayi dole ka samu sauyi, har sai ka haihu zaka huta. Allah dai ya raba lafiya." Amin suka ce dukkansu. Daidai lokacin Sadiq da ya daɗe tsaye yana jin su ya ƙaraso ciki, a tunanin shi ba wanda ya gan shi. Bai san Faruk tuni ya gan shi ba. Faruk ya ɗauki wayar Zulfa ya flashing Salim, yana kallon Sadiq ya ce, "Sannu yaya Abba." Ko kallon inda yake Sadiq bai yi ba. Anti Laila ta yi murmushi ta ce, "Irin wannan cika da batsewa fa Abba?" Ya ƙara haɗe rai ya zauna a dining ya ce, "Lafiya," ba tare da ya kalle ta ba. Wayar Zulfa ce ta fara ringing. Da sauri Faruk ya ce, "Salim ne ya kira ki, tashi maza ki je ɗaki ki amsa, kar Walid ya hana ki ji, kawo shi." Zulfa ta miƙa mishi Walid, ta karɓi wayar ta sa a kunne tana tafiya a hankali, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Assalamu alaikum." Sadiq ya runtse idanuwan shi da ya jawur, wani abu yake ji yana nukurkusar shi a ko'ina a cikin jikin shi. Kauda abincin da ya zuba ya tashi ya fita daga falon gaba ɗaya. Numfashin shi yana sama yana ƙasa. Gadon ya nufa ya zauna cikin ƙunar rai, da ƙyar da addu'a ya samu zuciyar shi ta ɗan lafa. Yana ta mamaki da takaicin yadda Zulfa'u ta share shi. Ai ko sannu da jiki ta yi mishi, ko dan ɗan da suke shirin raba uwar shi da uban shi tun kafin ya zo duniya. Bai bar gurin ba har sai da gari ya fara duhu sannan ya fita ya tafi masallaci. Wata 4 bayan wucewar wannan, al'amura da dama sun faru, ciki har da fitar takabar Momi. Sadiq kuwa tun washe garin faruwar wannan ya yi ƙwaura da gidan gaba ɗaya. Daɗin da ya ji ma aikinsa sai weekend yake samun hutu. Wani lokaci ya dawo gida, wani lokaci ya yi zaman shi. Duk da irin azabtar da shi da zuciyar shi take yi akan zuwa ganin abin da take so. Haka ya danne ya fi ƙarfinta saboda tsananin kishin Zulfa na neman buga mishi zuciya.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.